Da ke kusan mu dai a wajen mu ba shugabanni ba ne, don mun yi imani a musulunce shugaba baya imposing kanshi akan jama'a. Mutane ne suke zaɓen shugaba su wakala mishi ƙarfi da iko kuma zama ya samu shugabanci. Amma duk inda aka samu gwagwarmaya da fada da kuma wannan ya ce sai shi, wannan ya ce sai shi wajen neman shugabanci a musulunci, kowa ya dai in dai masu ilimi ne wanda kuma sun san abin da suke yi, an san makomansu kuma an san dai wannan ma babu maganan ma dama ma a musu biyayya a ciki. To in ka duba a wayannan shugabannin Izala na ɓangaren shi Malam Abdullahi Bala Lau da shi Kabir Gombe, ai ba yau suka fara ba. Malamai ne yan jarin hujja, su ne muke kiransu a turance wato commercial scholars, wanda duk inda gwamnati take su suna tare da gwamnati. Allah bai shi gwamnatin nan musulmi ne ke kai, suna tare da shi. Allah bai shi kirista ne ke kai, suna tare da shi. Kuma ba don komai ba, ba don maslahan al'umma ba, domin maslahan duniyansu, don su samu duniyansu sannan kuma su ci karensu babu baka. To suna gani kamar abu ne mai ɗaurewa. Duk abin da za ka yi, especially ka yi amfani da addini wajen cimma burinka na duniya, wallahi tallahi akwai ranar kin dillanci. Duk wani miliyoyi da abubuwa da suke samu da wasu abubuwa da wasu competition da suke tsakanin su na shiga motoci, na hawa jifa-jifai, na kaza kaza, duk wannan abun zamani ne kuma lokaci ne kuma zai zo ya gushe, sai an yi kamar ma ba taɓa yin su ba. To wannan abun in ka duba ya ɗauko asali kamar yadda na faɗa tun daga baya, sannan kusa-kusan nan kuma shine na gwamnatin Goodluck Jonathan. A lokacin da ake maganan kuɗin arms money, arms money, arms money, wanda $2.1 billion wanda Dasuki ya rarraba wa mutane don saboda zaɓe. Ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefitin wannan kuɗin ba. Daga cikin wanda suka yi benefitin wannan kuɗin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su ƙungiyar Izala a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu. In ƙarya muke yi ba su karɓi kuɗi ba, su kai mu kotu ko kuma su yi proving kansu. Don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su ɗin shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi. To babban ayan tambayan shine, waɗannan kuɗaɗe da su Abdullahi Bala Lau suka karɓa, ina ya tafi? Suwa suka amfana? Addinin ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu da suke amfana da shi? Su kansu ma tukunna ba su yarda da kansu ba. Kullum kusan kullum suspecting juna suke yi. Mutane ƙwaya biyu ne ko uku ko huɗu suke gudanar da abubuwan Izalan nan a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Su ne za su ce a yi, a yi, su za su ce a bari, a bari. In ya zo na zaluncin al'umma ne na karɓan kuɗi, su za su je su karɓa kuma su yi abin da za su yi da wannan kuɗin ba tare da sanin al'umma ba. Sannan abin takaici, in aka zo taking decision da ya shafi al'umma 'yan Izala, wayannan mutanen kuma za su ci albasa da yawun mutane su ce mu a matsayinmu na shugabannin Izala mun ce wani kaza shine candidate ɗinmu. Ƙasar nan dai, in dai mutum dai ba tsoron Allah yake yi ba, mun san duk abin da ke faruwa a ƙasar nan. Al'amuran tsaro ya ƙaru ne ko kuma ya ragu ne? Kidnapping da ake yi sabon salo ma aka shiga a cikin wannan gwamnatin Buhari. 'Yan ta'adda da suke kashe mutane kusan kullum a jihar su Zamfara, su Birnin Gwari, kusan abin ma karuwa yake kullum. Boko Haram sun samu wani ƙarfin da ba su taɓa samu ba, suna ta cin karensu babu baka. Kashe-kashen mutane kusan kullum ne, babu garin da Allah zai waye a wannan ƙasa Najeriya a wannan ƙarƙashin mulkin nan baka ji an ce an yi kisa ba a cikin ƙasar nan. To fi sabilillahi, in maslahan al'umma ake buƙata, wanda ya ce wai shi malami ne na addini, wani hujja yake da shi a cikin irin wannan hali da aka tsinci kai a ciki, ya ce wai shi on behalf of al'umma da ba su san ma abin da ake yi ba, su sun yi endorsing President Buhari? Sannan rashin adalcin mutanenmu ma ya yi yawa. Shi yasa waɗansu ma muna fatan Buharin ya sake dawowa. Ai al'umma kowa yana jin abin da ke faruwa, kuma kowa yana ji a jikin shi, kowa zai ga abin da zai faru. Amma ya za a yi a cikin irin wannan hali a ce gashi wannan mutumin shi aka amince mishi ya ci gaba? Sannan duk a cikin dalilan da suka bayar ɗin nan na supporting ɗin shi, duk sun taka wannan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, kashe-kashe, kidnapping, yunwa, duk sun taka shi.
Duk ba matsalar su ba ne, tunda 'ya'yansu ba su da matsala, matansu ba su da matsala. Malami ne yau yana da gida a Gombe, yana da gida a Yola, yana da gida a Adamawa, yana da gida a Bauchi, yana da gida a Kano, yana da gida a Kaduna, yana da gida a Abuja. Duk inda ya tafi shi gida ne. To wani irin ma malunta ne, wani irin musulunci ne wannan, wanda kawai malamai su kawai su maslahansu kawai duniyansu ne. Abin da ya shafi talakawa, abin da ya shafi mutane, abin da ya shafi ma addinin kanta. Ka duba yanzu abubuwan da ke faruwan nan na ta'addanci, me ya kosan ɗin shi? Talauci da rashin ilimi. Irin wannan kuɗaɗe da suke karɓa, da a ce za a yi amfani da shi wajen da'awa ne, a shiga cikin ƙauyukan nan ana ƙarfafa tauhidin mutane, ana koya musu addini. Wallahi duk wanda addini ya shiga cikin jikin shi, ko musulmi ne ko kirista ne, wallahi ba zai ta'addanci ba.
To kenan ranka daɗe, ana iya cewa sun sai da ƙungiyar Izala kenan?
Ah, to ai menene ma ainihin abin nan yasa ake faɗan shugabanci a Izalan? Ai maslaha ne na duniya. In ka duba duk ɓangaren kusan guda biyu, sai dai a fahimtar mu gwanda ɓangaren shi Sheikh Sani Yahaya Jingir so dubu wallahi akan wayannan mutane, because ko babu komai ta ɓangaren Sani Yahaya Jingir kana ganin irin abubuwan da suke yi. Na farko na da'awa, na biyu na kan shi ma neman ilimi na mutane, wanda ga makarantu nan ko ta ina. Na uku ta fannin ma lafiyar mutane, asibitoci.